Shin ko ka saba amfani da ChatGPT ko kuma AI, watan Artificial Intelligence? So yau za mu yi magana akan muhimman abubuwa guda uku da bai kamata mutum ya riƙa sa su a cikin AI ba ko kuma ChatGPT. Abu na farko shine personal identification information, ko kuma a ce abin nan NIN ɗinka. Wani zai iya sa su a wata system ya zo ya gano gaba ɗaya information ɗinka, tun daga gidanku da ina kake da komai zai iya ganowa. So da ma bankunan da kake amfani da su, saboda kun san cewa ana linking NIN da banki. So wannan bai kamata mutum ya riƙa sa abin nan a cikin ChatGPT ba ko kuma artificial intelligence, kowane irin model ne. Abu na biyu shine financial information. Watan abubuwan da suka ƙunshi gefen financial ko kuɗinka, kamar alal misali a ce BVN number ɗinka ko account number ɗinka ko kuma a'a card number ɗinka ko kuma PIN ɗinka. Kar ka kuskura ka riƙa sa su a cikin ChatGPT ko kuma AI model, kowane irin AI ne. Akwai DeepSeek, akwai su da sauransu. So amma ina faɗan ChatGPT ne saboda yawan mun fi sanin shi. Abu na ƙarshe da zan ce shine confidential information. Duk wani abin da yake sirrinka ne, watan ka je asibiti an yi test ɗinka, kana da wani rashin lafiya, ka ɗauka ka sa ma ChatGPT. Irin waɗannan abubuwan da ya kasance abun da yake sirri ne a wajenka, bai kamata mu riƙa ɗaukan su muna sa su a cikin ChatGPT ba ko kuma AI model. Idan kunni ya ji, gangan jiki ta tsira. Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da technology ta hanyar da ta dace. Assalamu alaikum.